أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا مولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baƙara. A zamanmu na baya mun yi bayani akan majmu'ar farko, kamar yadda muka yi bayani tun farko cewa a cikin Suratul Baƙara an yi bayanin wato jama'o'in mutane guda uku a farkon suran. Da farko an yi bayanin muttaqun, sannan an yi bayanin wato kafirun, kafirai, sannan an yi bayanin munafiqun, munafiqai. A wancan zama da muka yi mun kawo ƙarshen bayani akan ɓangaren su almuttaqun. A yau kuma za mu shiga bayani akan majmu'a ta biyu, wato na kafirai, kafiran almu'anidun, masu taurin kai, waɗanda ba sa saurara wa wa'azi, ba sa saurara wa kalmar gaskiya, ballantana su yi imani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Lalle waɗanda suka kafirce duk ɗaya ne a gurinsu, ko ka yi musu gargaɗi ko ba ka yi musu gargaɗi ba, la yu'minuna, ba sa yin imani. Idan ka musu gargaɗi su ji tsoron Allah, su bi Allah, su yadda da Allah, su yi imani ma ba za su yi ba. In ka ƙyale su ma ba za su yi ba. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Allah ya rufe akan zukatansu da kuma akan jinsu. Zukatansu sun kasance ƙarƙashin rufi, an kulle su, sannan jinsu ma an kulle shi. Wa ala absarihim ghishawa, sannan kuma akan ganinsu akwai rufi, an kawo an yi rufi akan wato ganinsu, wato idanunsu ba sa gani saboda wata yana, saboda wani rufi da ke kansu. Walahum azabun azim, kuma suna da wata azaba mai girma tana dakon su ranar kiyama. Hadhihi almajmu'atu taqifu fi an-nuqtati al-muqabilati tamaman lilmuttaqin. Wato wannan majmu'a, wannan wato jama'a da Allah ta'ala ya bayaninta ta kafirai, yanda take shine tana hannun riga kai tsaye, ba ta kusa da irin tunaninta, baya kusa da na almuttaqun, sun yi hannun riga da almuttaqun. Wal ayatani almadhkuratani bayyanata bi iktisarin sifati haula. Waɗannan ayoyi waɗanda muka karanta sun bayyana a taƙaice irin sifofin waɗannan mutane. Ita aya ta farko tana cewa shi gargaɗi baya yin amfani a gare su, waɗannan mutane gargaɗi baya amfanan su, saboda su ɗin nan sun riga sun nitse cikin kafircinsu, ba sa sauraron gaskiya, ba sa sauraron abin da wahayi yake kawowa.
Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, su waɗanda suka kafirta duk ɗaya ne a wurinsu, da ka gargaɗe su da baka gargaɗe su ba, ba sa yin imani. Akasin ita jama'a ta farko ɗin, wato jama'a ta almuttaqun, wanda kamar yadda muka karanta irin sifofinta ta mutane, waɗanda sifofi ne na mutane waɗanda suke karɓar gaskiya, ana faɗa musu suna karɓar gaskiya. Mun ji irin sifofinsu masu girma, mun ji irin imaninsu, mun ji irin ayyukansu. Saboda haka su suna da wato a shirye suke su karɓi gaskiya da zarar sun ji ta. Saɓanin wannan jama'a ta kafirai matu ta'anniti. Hadhihi almajmu'atu ghariqatun fi dalaliha wa tarfudu al-insiya'a lil haqqi hatta law ittadaha ladayha. Ita wannan jama'a ta alkafirun ta kasance ta nitsa ne a cikin batanta, ba ta karɓa ko kusa, ba ta karkatowa zuwa ga gaskiya, ko da ko gaskiya ɗin ya bayyana a gare ta. Wannan shine babban nukta. Ko da gaskiyar ta bayyana a gare ta, ta riga ta kafu akan kafirci. Saboda haka Alƙur'ani baya yin tasiri dangane da waɗannan, sai sun bar ta'annutinsu a cikin kafirci da kuma taurin kansu wajen ƙin bin gaskiya. Hakanan narko da kuma alkawari na abu mai daɗi, alkawari na sakamako mai kyau, ko narko akan azaba, dukkan waɗannan ba sa amfani a gare su, saboda su sun rasa ainihin hanyoyin da gaskiya take shiga cikin ɗan adam, take shiga zuciyar ɗan adam. Kunnuwansu da zukatansu da idanunsu duka sun tashi daga aiki, ba sa yin aikin da ya kamata su yi, saɓanin irin yadda al'amarin yake wajen su almuttaqun. Ita aya ta biyu tana ishara da cewa waɗannan kafirai sun yi ta'assub, sun yi wato taurin kai wajen bin abin da suke so, sun ƙi sauraron gaskiya. Allah ta'ala yana cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah ta'ala ya rufe akan wato zukatansu. Maimakon zukatansu zanto a buɗe suna karɓan wato haske, idan ya haska yana shiga cikin zukatan, sai ya zamanto suna nan tamkar an zo an liƙe su, hasken imani baya shiga. Hakanan kunnuwansu da kuma idanunsu duka an rufe su da irin rufin da yake hana kunne ji da kuma irin rufin da yake hana idanu gani. Saboda haka ne ma suka kasance sun cancanci lahum azabun azim, suna da azaba mai girma, wal iyaz billah, Allah tsare mu. Su ajhiza ko kuma wato irin abin da Allah ya kimtsa wa mutum wanda suke bashi idrak, abin da yake sa mutum ya gani, abin da yake sa ya ji, abin da yake sa ya riski gaskiya. Ita zuciya ita take riskan gaskiya. A wajen waɗannan mutane dukkan waɗannan hanyoyi, waɗannan kayan aiki wanda Allah ya kimsa a cikin halittar ɗan adam, lafiyayyen ɗan adam yana da su, yana jin gaskiya da su, yana fahimtar gaskiya da su, amma su saboda abin da suka aikata waɗannan sun zamanto Allah ta'ala ya hana su aiki. Ajhizatu istiqbalil haqa'iq ma'tubatun inda haula, duka hanyoyi na karɓan alhaqa'iq, tabbatattun abubuwa, sun lalace a wajen waɗannan, sun zama ba sa aiki. Irin idon da muttaquna suke ganin ayatullah, suke ganin ayoyin Allah, Allah ta'ala ce zan nuna musu ayoyi na fil afaq, zan nuna wa mutane ayoyi na a cikin sasanni don su gane Allah ta'ala shine Allah. Waɗannan ayat ɗin wanda muttaqun suke gani da idanunsu, da kunnuwan da su muttaqun suke sauraron kiran gaskiya, da zukatan da muttaqun suke riskar alhaqa'iq, tabbatattun abubuwa, Waɗanda in dai mutum ya gansu ko ya riske su ba zai iya cewa ba haka suke ba. Alhaqa'iq. Dukka waɗannan sun riga sun bar aiki wajen kafirai. Ha'ula'i lahum uyunun wa adhanun wa uqul, lakinnahum yaftaqiduna qudratar ru'ya wal idrak was sam. Waɗannan kafiran suna da idanu na zahiri, ga su muna gani, suna da kuma kunnuwa, suna kuma da hankali. Za mu zo nan gaba insha Allah mu yi bayanin cewa alƙalbu a nan ana nufin al'aqlu, wanda shi yake idrak. Sai dai su lakinnahum yaftaqiduna qudratar ru'ya, sai dai su sun rasa ƙarfin, wato sun rasa yiwuwar su yi ru'ya, wato yiwuwar su gani ba sa iya shi yanzu. Ƙarfin da Allah ya sanya cikin halittar ɗan adam na cewa idonsa zai gani, idanun ba sa gani, zukatan ba sa iya riska, ba sa iya idrak, kunnuwan ba sa iya ji. Ba don komai ba saboda su sun nitsa cikin inhirafinsu, cikin bauɗewa da suka yi daga fitra ɗinsu ta asali. Allah ta'ala ya halicci kowane ɗan adam bisa fitra. Fitra shine haƙiƙanin halitta yadda ɗan adam Allah ya yi shi, wannan halittarsa ta asali ɗin ta san da Allah subhanahu wa ta'ala. Sun bauɗewa wannan fitra tasu kuma sun ɗora yin wato jayayya da gaskiya, ba sa karɓan gaskiya, suna cikin jayayya. Shi ɗan adam haka yake, yana iya samun shiriya bisa yadda Allah ta'ala ya halicce shi, amma idan da zai kai matsayin da dukkan waɗannan hanyoyi da Allah ta'ala ya masa na fahimtar wato shiriya, idan suka toshe saboda mummunan aikinsa, zai zamanto ba zai iya sauraron gaskiya ba, kuma ba zai shiryu ba, har sai lokacin da ya dawo ya bar abin da ya sa aka rufe waɗannan hanyoyi guda uku ɗin, sai ya zanto an buɗe su. Akwai muhimmin bahasi a nan da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah ya rufe kan zukatan nasu, an kawo an liƙe yadda zukatan ba sa iya riskan gaskiya. Sannan kuma hakanan aka yi akan kunnuwansu ba sa gani, ai ma'ana ba sa ji, idanunsu ba sa ganin gaskiya. Saboda haka, shin akwai jabru a wajen janye ko fitar da wannan ƙarfi na iya amfani da zukata, khatama ɗin da Allah ta'ala ya yi, da ya ce kuma ba za su yi imani ba, da Allah ya danganta khatama ɗin da kansa, ya ce shi ne ya yi khatama ala ƙulubihim, ya rufe, ya liƙe zukatansu da kunnuwansu da kuma jinsu, ma'ana da kuma idanunsu. Shin wannan akwai mas'alatul jabri a ciki? Awwalu su'alin yutrahu fi hadha al-majal yaduru hawla mas'alatil jabr. Tambaya da za ta zo wa farko farko abin da zai zo wa ɗan adam idan ya ji wannan tambayar ta danganci mas'alar jabru, allati qad tatabadaru ila al-azhan min qawlihi ta'ala, "Khatama Allahu ala qulubihim." Da zaran mutum ya ji Allah, an karanta maganan Allah cewa Allah ya liƙe zukatansu, ya rufe su, mutum yana iya yin tambaya. Tambaya tana iya zuwa zuciyar mutum, mutum ya ce, "To shin an yi jabru a nan, wato tilasci, wato Allah ya tilasta cewa su kafirai ne kuma ba za su fahimta ba?" Fa hadha al-khatmu yufidu baqa'a ha'ula'i fil kufri ijbaran. Shin wannan khatmu din yana nufin cewa waɗannan kafirai, waɗannan mutane za su ci gaba da wanzuwa cikin kafircinsu ijbaran, bisa tilasci, duna an yakuna lahum ikhtiyarun fil khuruji min halatihim hadhihi, ba tare da suna da wani zaɓin da za su iya ficewa daga wannan halin da suke ciki? Alaysa haza bi jabr? Shin wannan ba jabru bane, ba tilasci bane?
Ba tilasta bawa akan wani abu ne yanda shi ba zai iya yin wani abu saɓaninsa ba. Wa iza kana jabran falimadha al-iqab? Idan ko yana nufin tilasci yanda bawa ba zai iya ba, babu ta yanda zai yi, ya rasa ƙuduran da zai canja wannan tunani nasa, to falimadha al-iqab? To in haka ne, saboda me za a masa uquba ranan kiyama? Allah ta'ala ya ce walahum azabun azim. To ya za a musu azabun azim? Ko ma ba azim din ba, ya za a musu azaba idan babu yanda za su yi, ba su da kataɓus, ba za su iya canja komai ba, ba su da ikhtiyar? Alƙur'anul Karimu yujibu ala hadhihi tasa'ulat wa yaqul, akwai ayoyin Alƙur'ani mai girma da dama waɗanda suka ba da amsa akan wannan wato irin tambaya. Abinda ayoyin suka ƙunsa a jumlace shine, inna hadha al-khatma wa hadha al-hijaba huma natijatu israri haula wa lajajihim wa ta'annutihim amama al-haqq. Shi wannan khatmu da Allah yayi, rufewa da yayi akan zukatan nasu, da kuma wannan hijab, shamaki da Allah ya sanya, wato rufewa da Allah ya yi yanda ba za su iya isa ga shiriya ba, ai shi ɗin wani sakamako ne na dogewansu suka ci gaba da zama akan taurin kai da jayayya, wato duk da cewa ga gaskiya an gaya musu, ba su da dalili na ƙaryata gaskiya, ba su da kowane irin hujja, gaskiya gaskiya ce, ba su iya kawo dalilin da zai kada wannan wato istidlali akan gaskiya da aka gaya musu ba, amma duk da haka sai suka dage. Wastimrarihim fi zulmi wat tughyan wal kufr, sannan kuma ci gaba da suka yi da zama a cikin azzulum, zalunci, sun zalunci kawukansu, wat tughyan, da kuma wato girman kai da keta haddi da wato ɗagawa, wal kufri, da kafirci. Ya ƙulu ta'ala, Allah ta'ala yana cewa, za mu kawo wasu daga cikin waɗannan ayoyi. A cikin wata aya Allah ta'ala yana cewa, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, bari dai Allah ta'ala ya rufe, khatama da taba'a kusan duka ɗaya suke. Allah ya rufe alaiha akan zukatan, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Ashe an rufe zukatan ne aka hana su fahimta saboda kafircin da suka yi, suka doge suka zauna a kansa. A wani gurin Allah ta'ala yana cewa, kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Hakanan Allah ta'ala yatba'u, yake rufewa akan kowane zuciya na mutum mutakabbiri jabbar, na duk wani mutum kangararre mai tilastawa, haka Allah ta'ala yake rufe zuciyarsa. Ai kowane mutum akwai duk wani kangararre wanda ya zama mutakabbiri, baya sauraron gaskiya, baya sauraron maganar Allah, baya sauraron maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin ya zamanto mutakabbiri, ai mataki mataki ne ya ƙi yadda har ya zamanto kangararre. Kafin ya zamanto jabbar mai tilastawa, wanda yake ɗagawa da danniya akan bayin Allah, wanda ya ɗauki sifa ta Ubangiji ya baiwa kansa, kuma haka ɗin ya zama zalunci gare shi. Allah shine almutakabbir, almutakabbir wanda yake nuna isa da iko. Allah shine aljabbar mai tilastawa, ba wanda ya isa ya tsaya ya tinkari ikon Allah. Allah ta'ala mai tilasta kowa da komai. Sai bawa ya ɗauki tilastawa, ya sa rigar tilastawa, yana tilasta bayin Allah saboda wata ni'ima ta ƙarfi da iko da Allah bashi. Wato waɗannan laifuffukansa munana su ne dalilin da ya sa Allah ya yi taba'u, ya rufe akan zukatansu. Har yanzu wata aya tana ƙara fassara mana khatamallahu ala qulubihim ɗin da kuma kasancewa ba jabru ba ne.
Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Shin kaga wannan wanda ya riƙi wato son zuciyarsa a matsayin abun bautansa, son zuciyarsa ɗin ya zama shine abun bi a wurinsa, shine abun bauta a wurinsa, kuma Allah ta'ala ya batar da shi, wa khatama ala sam'ihi, Allah ta'ala sai ya yi me? Allah ta'ala sai ya rufe akan idanunsa, jinsa, sam'ihi wa qalbihi, jinsa da kuma zuciyarsa. Allah kawo rufi ya liƙe, ya nane su yanda jin baya ji, zuciyar ba ta iya riska, ba ta riskar gaskiya. Wa ja'ala ala basarihi gishawa, sannan ya sanya akan ganinsa, ma'ana akan idanunsa kuma wani rufin da ya sa idon baya gani. Anan sai Allah ta'ala ya ce ittakhadha ilahahu hawa. Kaga sanda maimakon ya rigi Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ne abun wato bauta, sai ya haɗa da son zuciyarsa. Dukan waɗannan ayoyi suna bayyana mana dalilin da ya sa aka janye wato ikon iya bambance abu mai daidai, wato bambance gaskiya da kuma rashin gaskiya, bambance imani da kuma rashin imani a wajen waɗannan kafiran. A dukkan abin da Allah halitta ɗan adam na fahimta da kuma idrak na riska, sai ya zamanto baya aiki baki ɗaya. A wannan al'amari muna ganin misalinsa, muna iya ganin misalinsa wajen rayuwar ɗan adam a rayuwarsa ɗabi'iyya, irin yadda yake rayuwa a yau da kullum, ko ba ta fuskan addini ba, muna iya ganin cewa shi ɗan adam idan ya saba da wato fanɗarewa da kaucewa abin da yake daidai, kowane irin abu ne, har ya zamanto abin ya zama masa jiki, ya saba da shi, ya zama al'adansa, ya saba da shi, to abin yana tashi daga marhala zuwa marhala, daga mataki zuwa mataki. Matakin farko zai iya kasancewa alhala, wato a yanzu ne ya aikata abin da yake wato na fanɗarewa, yana cikin yanayin yanzu shi fanɗararre ne, yana aikata fanɗarewa ko yana aikata abin da bai kamata ba. A hankali wannan alhala yanayin sai ya koma kuma al'ada, sai ya zamanto sabo, har ya saba da abun ta yanda ba zai iya barinsa ba. In ya saba da abun da farko zai iya barinsa, amma idan ya ci gaba zai iya zamanto malaka. Wato malaka shine sifa tabbatacciya, sifatun sabitatun fil insan. Yanzu kam abun ya zama sifa tabbatacciya gare shi, ya zamanto wani yanki daga cikin samuwarsa, inda za a ce wani meye shi, za a ce shi ne kaza, ga irin sifofinsa, har da aikata abu kaza yana cikin sifofinsa. Har ma wani lokaci yana kai matsayin ɗan adam baya iya rabuwa da wannan sifa ɗin har abada, wal iyaz billah. Idan muguwar sifa ne haka ne, kyakkyawar sifa ma haka take. Lakinnal insana ikhtara tariq al-inhiraf hadha an ilmin wa wa'yin. Amma idan muka duba da kyau, za mu gane cewa shi mutumin da ya shiga wannan hali, da farko ya zaɓi hanyar bauɗewa, hanyar kaucewa gaskiya ɗin ko kaucewa daidai ɗin, da saninsa kuma a faɗake ke ya sani. Shaidan haka shine, da za a ce masa, "Wani, to me yasa za ka yi kaza, wannan baka san bai kamata ba?" Ba zai iya ba da amsa ba. Ko ya ce eh shi zai yi, ko kuma ya ce a ai wannan babu laifi, amma da amsar da ya tabbatar yana kafa kansa shaida akan cewa ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Saboda haka yana sane yake aikata wannan da farko. Daga nan kuma a hankali a hankali sai al'amarin Da kuma mummunan yanayi, mummunan sakamakon aikinsa sai ya zo ya riƙe shi ta yanda ba zai iya barin abun ba, amma kuma ba tare da jabru ba ne, ba tare da cewa Allah Ta'ala ya riƙe dukkan dama, wato ikhtiyar da kuma daman yin zaɓi, Allah ya riƙe ya tilasta masa ba. A'a, ɗabi'an mutum idan ya fara da abu zai iya kai matsayin da ba zai iya barin abun ba. Wannan misalin haka nan yake kuma idan muka duba cewa mutanen kirki su ma suna bin wannan ƙa'ida ta ɗabi'an ɗan adam. Idan suka aikata aikin alheri mai kyau, in suka wato kasance cikin tariqut tuhri wat taqwa wal istiqamati, in sun kasance suna cikin hanyar tsarkaka, tsarki, abubuwa masu kyau suke aikatawa, abubuwa masu tsafta, masu tsarki wajen addini da wajen rayuwarsu baki ɗaya suke aikatawa, wattaqwa da kuma halin tsoron Allah, wal istiqama da kuma tsayawa ƙyam kan abin da Allah Ta'ala ya umarni da shi. A wannan hali su ma tamtaddu yadullahi azza wa jal ilaihi lituqawwiya hasatahu, lituqawwiya hasata tashkisihi wa idrakihi wa ru'yatihi. Allah Ta'ala zai kawo masa ɗauki, hannunsa ɗin, wato ikonsa da kuma taimakawarsa, yadullah. Hannun Allah a nan ana nufin cewa taimakonsa. Allah Ta'ala zai kawo taimakonsa domin ya ƙarfafi irin wannan kaifin basira nasa da yake amfani da shi wajen bambance gaskiya da ƙarya, bambance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba, kuma idrak ɗinsa, yadda yake riskan gaskiya, kai yadda imani yake shiga cikin zuciyarsa, gaba ɗaya za su ƙara ƙarfi. Bisa wannan nema Allah Ta'ala yake cewa, "Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqana." Ya ku waɗanda suka yi, wato suka yi imani, in kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, Allah Ta'ala zai sanya muku mai rarrabewa. In dai mutum ya ji tsoron Allah, Allah Ta'ala zai kawo masa a cikin zuciyarsa wani irin hali da wani irin wato ma'auni wanda zai rarrabe gaskiya da ƙarya, ba zai rikice ya bi ƙarya ya bi ɓata ba. A nan malam sai yake cewa dangane da su waɗanda suke kaucewa hanya, mutumin da zai kaucewa hanya da farko ya zama yana cikin yanayin sabo ko yanayin kaucewa hanya, a hankali a hankali abin ya zamanto al'adansa, ya saba, a hankali abin sai ya zamanto malaka, ya zamanto wato sifa tabbatacciya. Yace idan muka duba da kyau, za mu ga cewa wannan aikin Allah ne. Walau ra'ayna anna al-ayat tunsibul khatma wa isdal al-ghashawati ila Allah. Idan muka ga cewa gashi a cikin ayan an yi magana, an yi bayanin cewa khatam ɗin liƙe zukatan da kuma sako wato labulen, sako rufin gishawa ɗin, wannan abin da yake rufe idanu ɗin, an danganta wannan abun zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika li'anna Allah huwa alladhi manaha al-inhiraf misla hadhihi al-khasiyya. Ai Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ne ya sanya cewa bauɗewa daga hanyar daidai, bauɗewan wanda mutum ya zaɓa ya yi, bauɗewa yana da irin wannan hususiya na cewa idan mutum ya bauɗe, sannu a hankali, sannu a hankali, sai abu ya zamanto al'ada a gare shi, ya saba kullum yana yi. Sannu a hankali sai ya zanto sifa sabita, malaka kenan, Ya zanto sifa tabbatacciya a gare shi wanda ta zama juz'i, wani yanki na samuwarsa baki ɗaya. Wannan ɗin Allah ne ya sanya wa inhiraf ɗin irin wannan sifofi. Bauɗewa, kada ku bauɗe, kada ku bauɗe daga hanyar Allah. Amma idan mutum ya bauɗe daga hanyar Allah, sannu a hankali, sannu a hankali, zai kai matsayin da ba zai iya barin abun ba. Zahirin abun kamar jabru ne daga Allah subhanahu wata'ala, amma ba jabru ba ne. Amma duk da haka aya ta danganta wannan da cewa khatamallahu, Allah ta'ala shine yayi khatam ɗin, Allah ta'ala shine ya rufe zukatan, shine ya rufe wato kunnuwan jin kenan, shine kuma ya rufe idanun. A nan da yake an kawo wato shi batu na aljabru, ba laifi mu ɗanyi bayani takaitacce dangane da batun aljabru wal ikhtiyar. Ita mas'alar mas'ala ce ta ilmul kalam, mas'ala ce ta cewa shin shi ɗan adam a ayyukansa wanda suke fitowa daga iradansa, alal misali ya ɗauki kofi da ke ɗauke da wani abun sha, wannan kofin ya ɗauka da hannunsa sai ya sha wannan abun sha ɗin, ko ruwa ne ko giya ne, wal iyaz billah, ya miƙe tsaye ya yi ibada, ya sunkuya, ya yi ruku'i, ya yi sujjada, ya yi karatu, ya yi komai, wanda idan da bai so ba zai ce ba zan yi ba. Ai duk wani ɗan adam ya san cewa mutum zai ce ba zan ɗauki kofin ba, shi a ransa bai yi niyan ɗauka ba, ko kuma ya yi niyan ɗauka. Akwai ayyuka irin waɗannan waɗanda su mutum shi yana da iradan aikata su, ba irin yadda zuciyar mutum take bugawa tana watsa jini ko ina cikin jikinsa, baya cewa shi yanzu bari zuciyata in batta ta yi aiki ko kuma na fasa. Alayi hal, akwai matsala ta cewa su irin waɗannan ayyuka shi ɗan adam kam yana yin su ne da jabru, da tilasci, ko yana so ko ba so sai ya yi su, ba shi da zaɓi kwata-kwata wajen yin su ko rashin yin su, ko kuma yana da ikhtiyar, yana da zaɓi wajen ko ya aikata su ko kar ya aikata su. Ita wannan matsala ɗin tana ƙarƙashin, ana bahasinta ne ƙarƙashin wato alƙada wal qadar, hukuncin Allah da kuma ƙaddaran Allah, wanda mun san cewa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda ko kuma wato mai ake cewa usulul iman, wanda wajibi duk wani musulmi ya yi imani da alƙada wal qadar. Kuma batun alƙada wal qadar, kasancewansa imani da shi wajibi ne, wannan ya zo a littattafan malamai masu bayanin aƙida, sawa'un a malaman Ahlus sunna, hakanan kuma sawa'un malaman Shi'a Imamiyya da sauran dai a ƙungiyoyin musulunci baki ɗaya. Alƙada wal qadar ya zo cewa lallai wajibi ne imani da shi, wanda bai imani da shi ba baya cikin musulunci. To inda maganan take bahasin jabru da ikhtiyar, shin alqada wal qadar, hukuncin Allah, wato Allah ta'ala shine yake alfaslu, shine yake alqat'u, zai yi wato faslu, ya yanke al'amari, wato ya hukunta akan cewa abu kaza shi zai faru. Wannan alƙada ko a wajen magana ko a wajen aiki duka yana ma'anan yanke al'amari. In an je gun alƙali zai yi ƙaza, zai yi hukunci, ya yanke al'amari, an gama kenan tsakanin waɗanda suka kai ƙara. Allah ta'ala yana yanke al'amari, abu kaza haka zai faru, Allah ya ajiye shi cikin saninsa, kuma lokacin faruwansa haka zai faru. Alƙadru kuma Wato, at-taqdir yana nufin ayyana wato kowane al'amari yadda zai kasance. Alal misali, wani idan ya rayu a duniya zai yi shekara 70, ko kuma a ce zai yi shekara 80, to wannan ƙayyade shi ɗin nan, ko kuma zai yi arziki a duniya, zai rayu da arziki mai yawa ko kuma kaɗan, duk waɗannan kammiyat ɗin gaba ɗayansu sun shiga cikin alƙadru. To maganan ita ce, shin aljabru wal ikhtiyar, shi al'amarin jabru ɗin, in an ce an yi imani da ƙaddara, yana nufin jabru? Idan mutum ya yi imani da ƙaddara, ko kuma imani da ƙaddara yana nufin ɗan adam ba shi da kataɓus a ayyuka nasa irin wanda muka misalta? To a taƙaice akwai wanda suka tafi aljabriya, almujabbira, sun tafi akan cewa lallai shi mutum baya iya yin komai. La ikhtiyara lil insan fi af'alihi al iradiyya. Mutum ba shi da zaɓi a ayyukansa waɗanda ayyuka ne na irada, na iradiyya, mutum zai shi da kansa zai yi nufin yayi kaza ko kar yayi nufin yayi kaza. Aljabru huwa nafyul fi'li haqiqatan anil abdi wa idafatuhu ila rabbi ta'ala. Shi jabru shine kore aiki haƙiƙatan, a haƙiƙa, ba majazan ba, a da gaske aiki kaza ɗin nan bawa ba shi ya aikata shi ba, kore shi daga aiki. Idan bawa yayi sallah ba shi yayi ba, shine jabru. A gaba ɗaya sai a danganta, ai idafa, a ce wannan aikin na Ubangiji ne subhanahu wata'ala, da ma'ana cewa shi mutum ba shi da wani kataɓus a cikin aikin da yake yi. Shi kuma al-ikhtiyar yana nufin cewa shi bawa Allah ya ba shi zaɓi a ayyukan da zai iya yi, a ayyukan da ake iya sifanta bawa a ce yi kaza ko me yasa baka yi kaza ba. A duk abin da za a ce wa mutum, wani me yasa baka yi sallah ba, wani me yasa baka yi imani da Allah ba, bayan hujjoji sun zo maka. To duk wani aiki irin wannan, ɗan adam Allah cikin ikonsa, a ƙarƙashin ikonsa, ya ba shi zaɓin ko ya yi aikin ko kada ya yi aikin. Al'amarin shi ka maido da batun jabru a fassara imani da ƙaddara ɗin da jabru, wannan wani al'amari ne wanda akwai tasirin ahbarul Yahudi a cikinsa a tarihin musulunci a can farko. Akwai Wahab ibn Munabbih, yana cikin ahbarul Yahud, yana cikin malaman Yahudawa. An kawo bayanin cewa a cikin littattafan rijal, an kawo bayanin cewa a Mizanul Itidal na Az-Zahabi an kawo bayaninsa cewa mutum ne wanda ya ruwaici riwayoyi da yawan gaske na Isra'iliyat. A cikin abin da yake ruwaitowa, ko kuma in ce a cikin waɗanda suka fassara alƙaza wal qadar da jabru, akwai an samu cikin irin riwayoyin da yake ruwaitowa. Abu na biyu wanda ya yi tasiri na ƙoƙarin fassara ƙaddaran Allah, a fassara ta da jabru da tilasci, cewa mutum bahi da kataɓus a komai da komai. Akwai abin da sarakunan Banu Umayya suka yi na wajen yaɗa wannan fikra, wannan tunani na cewa ai duk abin da ka aikata ba za ka iya baka aikata shi ba kowane iri. To sun yaɗa wannan, sun ɓata fassaran ƙaddara domin su yi tabrir, domin su kare zaluncin da suke yi wa al'umma. Wannan ya yi tasiri a cikin tarihin musulunci dangance da wato al'amarin jabru. Sai dai kuma an samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahlu baiti alaihi salatu wassalam da wasu daga cikin sahabbai duk a zamanin manzon Allah Da ma bayan manzon Allah, su sun yi bayani ko kuma sun yi aiki ko sun ɗauki matakai wanda suke fassara cewa imani da ƙaddara ba yana nufin cewa jabru ba, yanda mutum ba zai iya yin komai ba. A taƙaice, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin abin da aka ruwaito dangane da abin da ya faɗa, an tambaye shi cewa ita ruqya, wato kamar addu'a kenan, ko mu ce laya, abin da ake amfani da shi domin kariya daga sharri. Idan ka rubuta "Qul a'udhu birabbin nasi", ko kuma duk wani abin da shari'a ta yadda ka yi amfani da shi a matsayin wato kariya, shin wannan ɗin yana canja ƙaddara? Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce, to ai shi wannan ɗin ma yana cikin ƙaddara, ba canja ƙaddara yake yi ba. Ashe shi ɗin da kansa idan ya canja wata ƙaddara a zahiri, an ƙaddaro mutum wani abu zai same shi, sai ya yi amfani da wata addu'a, ya yi amfani da wata laya cikin abubuwan da aka yadda a yi da su. To idan ya sami canji, me ya faru? Ƙaddara ce aka canja? Sai ya ce, to ai wannan ɗin ma ƙaddara ce. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, wata rana yana kusa da bango wanda yake ƙoƙarin faɗuwa, sai ya yi maza ya kauce. Sai wani yake ce masa, ya amiral mu'minin, kana guje wa ƙaddara ne? Sai ce, ina guje wa wata ƙaddara, ina koma wa wani hukuncin Allah. Kenan ƙaddara idan Allah ya yi ta, ƙaddaran da Allah ta'ala ya yi ta, ba tana nufin cewa mutum an masa jabru ba zai iya yin wani abu ba. Abin da zai yi ma yana cikin ƙaddara. An samu har yanzu an kawo riwaya, an kawo wato bayani kan cewa Khalifa Umar ibn al-Khattab wani lokaci ya tafi ƙasar Sham, ana annoba a garin da ya je, sai ya nemi shawaran wato sahabbai wanda suke wurin, ya ce da su ya shiga garin ko kar ya shiga. Aka ba shi shawara, aka ce a'a, kada ka shiga. Sai Abu Ubaida ibn al-Jarrah sai ya ce masa, a ya amiral mu'minin, ka guji ƙaddara ne? Ka gudu daga ƙaddara ne? Sai ce, na guje ma wata ƙaddara, na koma wata ƙaddara. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wato sahabbai, wasu daga cikin sahabbai da kuma Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, su fassaran da suka yi wa fahimtar su ga ƙaddara ba yana nufin cewa mutum jabru ne ba zai iya yin komai ba. Idan da jabru ne ba zai iya yin komai ba, yayin da katanga za ta faɗo, yayin da katanga ta karkato, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam yana kusa da gurin. Kenan a fahimtar masu ganin cewa jabru ne, mutum ba zai iya motsawa ba, dole ba zai motsa ba sai katangan ta faɗi, wal iyaz billah. Amma kasancewa ya motsa har aka masa tambaya, sai yake cewa, to ai na guji wata ƙaddara, na koma wani hukuncin Allah da ƙaddaran Allah. Ashe kenan ba jabru ba ne al'amarin. Shi al'amarin nan na aljabr wal ikhtiyar, waɗanda suka riƙi suka tafi akan cewa ɗan adam duk abin da yayi aikin Allah ne kai tsaye, hatta sayyi'atu, su sun ce hatta mugun aikin mutum aikin Allah ne haƙiƙatan. To akwai mishkila na farko. Kafin faɗi mishkilar, su suna faɗan wannan ne saboda suna tsantsan, suna ƙoƙarin wato riƙo da kuma kariya daga wato at-tauhidul af'ali, wato tauhidi na wajen ayyuka. Allah ta'ala shine ɗaya mai tasiri, la mu'assira fil wujudi illa Allah, ba mai yin tasiri, ba mai iya yin wani abu a cikin samuwa duka illa Allah ta'ala. Tauhidul af'ali kenan. To a ƙarƙashin sa, shin ɗan adam akwai fi'ilu da yake iya yi?
Amsa, akwai fi'ilu da yake iya yi, akwai irin aikin da yake iya yi, amma aikinsa zai fita daga iko da ƙarfin aikin Allah, zai fita daga ƙudurar Allah? Ba zai fita daga ƙudurar Allah ba. To wannan ƙoƙarinsu na su kare imani da tauhidul af'ali ya sa sun jefa, sun koma cikin al'amari wanda shi ma mummuna ne. Al'amarin shine kuma wato ɓacin alba'as wa taklif. Aiko da annabawa, meye ma'anarsa idan za a zo a ce ya ayyuhan nasu ku yi kaza, kuma dama ba za su iya yi ba? Iya duk abin da za su iya yi Allah ya riga ya kaddara shi, an gama. Babu ma'anar a ce su yi kaza ko kar su yi kaza. Kuma babu ma'anar taklif a ce ba ta da amfani. Taklif a ce ku aikata kaza, ku yi sallah, ku yi azumi, kar ku sha giya, kar ku yi sata, kar ku yi kaza. Kuma dama ba za mu iya ba mu yi sata ba, ba za mu iya ba mu sha giya ba. Inda Allah ya kaddaro za mu sha giya, wal iyazu billah, ko za mu yi sata, wal iyazu billah, ba za mu iya cewa ba za mu yi ba. Ba mu da wannan ikhtiyar din ko kaɗan. To wannan yana nuna butlanil ba'si wat taklif. Su kuma waɗanda suke tafwid, waɗanda suke cewa a'a, ayyukan bayi irin waɗannan baki ɗayansu su suke yi, Allah ta'ala ya janye ikonsa kwata-kwata, babu ikon Allah a cikin ayyukan bayi. Idan bawa zai yi sallah, Allah ba zai hana shi yin sallah ba, ma'ana ba shi da ma ikon hana shi. Idan bawa zai sha giya, Allah ba shi da ikon, wato ƙarfin da yake da shi na shan giya ɗin, Allah ta'ala ba komai nasa, ba ikonsa ko kaɗan a ciki. Ba cewa suke a'a, Allah yana da cikakken iko na yi da kuma hani, ma'ana a yi a bari, amma ya bar wa bawansa, ya ɗan sakan masa irin iya farfajiyan ayyukansa, domin wannan ne ya tabbatar da shi ya ba da daman a yi taklif, a ce ya aikata, in baka aikata ba za a ma kaza. Su sun yi wannan ne, su almufawwida sun yi wannan ne, wato almufawwida ko tafwid shine sakan ma ɗan adam akala baki ɗaya, sai abin da ya ga dama, wato sai abin da zai yi zai yi, babu ikon Allah a ciki. Wannan wai sun yi ne domin su kare adlul ilahi, adalcin Ubangiji, amma al'amarin ya koma ga shirka da kuma sanawiya. Idan ka ce Allah ta'ala akwai abubuwa ɓangaren da ba shi da iko a kansa, to ka nemo wani wanda yake da iko akan wannan ai, to wannan ya zama abokin tarayyan Allah. A taƙaice, hanya ta daidai ita ce al'amru bainal amrain, alhanya tsakanin waɗannan guda biyu. Shin tsakanin aljabru wal ikhtiyar, ma'ana aljabru wa tafwid, jabru tilastawa da kuma at-tafwid sallamawa bawa sai abin da ya ga dama, sakan ma bawa akala a duk aiki sai abin da ya yi, babu ikon Allah, ba ƙuduran Allah, ba komai a kai, wal iyaz billah. Wannan tsakanin biyun nan dukansu mun ce ba daidai ba ne. Akwai hanya ta uku, akwai hanya ta uku. Hanya ta uku ita ce al'amru bainal amraini. An ruwaito daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa, kamar yadda riwaya ta zo, inna Allaha azza wa jalla arhamu bi khalqihi min an yujbira khalqihi ala dhunub. Allah ta'ala rahamansa da tausayawansa ga bayinsa ya wuce gaban ya tilasta wa bayin nasa aikata zunubi, summa yu'adhibuhum alaiha, sannan kuma ya musu wato uquba. Shi ya tilasta musu, babu yanda za su yi, hannunsa a ɗaure yake, babu yanda za su yi, sun yi zunubi, kuma ya zo ya musu uquba. Wallahu a'azzu min an yurida amran fala yakun. Allah kuma girmansa ya wuce ya nufi abu kuma abun ba zai yiwu ba. Qala, fasu'ila, sai aka tambaye shi sai cewa, hal bainal jabri wal qadri manzilatun thalitha? Shin tsakanin jabru, wannan tilascin, wal qadri shine tafwid din, ana ce masa qadru, da akwai hanya ta uku? Sai ya ce, na'am, Awsa'u mimma bayna sama'i wal ard, ai faɗinta ya wuce tsakanin sama da ƙasa. Ashe ma akwai hanya da mutum zai yi imani ingantacce da alqada'u wal qadar, ya yadda da ƙaddaran Allah, a lokaci guda kuma babu jabru, babu cewa duk wani abin da mutum ya yi ko mai kyau ko mummuna ba shi da kowane kataɓus, babu wannan ballantana ya rikici ya ce to ya za a yi kuma ni ba zan iya barin sabo ba, sannan kuma Allah zai azabta ni akai. To babu wannan. A wata riwaya, an sami riwaya daga Al-Mufaddal ibn Umar an Abi Abdullah alaihi salatu wassalam. An sami wannan riwaya kamar yadda ta zo a cikin littafi daga Abu Abdullah Imam Jafar Sadiq. Aka ce shi yake cewa la jabra wala tafwida walakin amrun baina amrayn. Yace ai babu jabru, ba tilasci, wala tafwida, babu sakan ma mutane akala sai yanda suka yi, Allah ba shi da komai a cikin ayyukansu, babu waɗannan biyu. Sai aka ce masa, shi Mufaddal ɗin sai ya ce masa, wa ma amrun bainal amrayn, to mene wani al'amari tsakanin al'amura biyu? Menene hanya tsakanin waɗancan hanyoyi guda biyu? Ƙala, sai ya ce, masalu zalika, misalin wannan, masalu rajulin, misalin mutum, ra'aitahu ala ma'asiyatin, ka gan shi yana sabo, fa nahaitahu, ka hana shi, falam yantahi, amma bai bari ba, fataraktahu, sai ka bar shi, fa fa'ala tilkal ma'asiyata, falaysa haythu lam yaqbal minka fataraktahu anta allazi amartahu bil ma'asiyati. Yace sai mutumin ya aikata wannan sabon, to ba za a ce tun da dai bai karɓi haninka ba kuma ka bar shi, ba za a ce kai ka umurce shi da wannan aikin ba. Ka ce kada ya yi, sai ya yi, ba za a ce kai kai ba. Akwai riwaya daga Salman, akwai riwaya daga Suleiman ibn Ja'far al-Ja'fari, wanda ya rawaito an Abil Hasan Rida, ya rawaito wannan riwaya daga Imam Rida alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo cikin riwaya yana cewa, ya ce, zukira indahu aljabr wa tafwid, an ambaci al'amarin jabru, tilasci, mutum ba shi da kataɓus, babu yadda zai yi, kowane aiki ba zai yiwu bai yi ba. Wa tafwid, da kuma sakan ma ɗan adam akala, komai da komai ya ga dama shi zai yi, Allah ba shi da ikon komai, wal iyaz billah. Sai yake cewa, ala utikum fi haza aslan la taktalifuna fihi, shin ba zan ba ku wani tushen bayani, wani asali, wani ginshiƙin bayani wanda ba za ku sassaɓa a cikinsa ba? Wala tukhasimuna alaihi ahadan illa kasartumuhu, kuma ba za ku yi mukhasama, ba za ku yi jayayya da wani ba face kun ka da shi, kun karya hujjansa, kun ka da shi. Kulna, sai muka ce, in ra'aita zalika, shikenan, in ka ga haka, ma'ana idan ka so ka ba mu, ka gaya mana. Faƙala, sai ya ce, inna Allah azza wa jalla lam yu'ta bi ikrah, Allah ta'ala ba a masa biyayya bi ikrah, saboda tilastawa ba, ba wai tilas ne ake bin Allah ba. Allah ba mutane dama su bi shi. Walam yu'sa bi galabatin, Allah ta'ala ba a saba masa saboda an yi galaba a kansa, ba shi da ikon ya hana saɓon ba. Walam yuhmilil ibada fi mulkihi, Allah ta'ala bai bar bayi haka nan kara zube, wato bai musu taklifi ba, bai kuma sa su a kowace irin hanya ba, bai kuma nuna musu hanyar gaskiya ba, Allah bai yi haka nan ba. Wa huwa al-maliku lima mallakahum, shine kuma mamallakin abin da ya mallakar musu. Wal qadiru ala ma aqdarahum alaihi, shine kuma mai iko akan abin da ya ba su ikon aikatawa, yana da iko kan wannan. Fa in itamara al ibadu bi ta'atihi, idan bayi suka amsa, suka yi biyayya, suka bi da'arsa, lam yakunillahu anha saddan, Allah ta'ala bai kasance yana mai tare wannan da'an ba. Za su yi da'a kuma ya tare su? A ba zai tare su ba.
Wala minha mani'an, kuma ba zai hana ba. Wa in itamaru bi ma'asiyatihi, idan kuma suka ɗauki wato za su saba masa, fasha'a an yahula bainahum wa baina zalika, kuma yayi wato yaso da mashi'arsa, yaso an yahula bainahum wa baina zalika, ya raba su da wannan sabon, fa'ala, in yana so sai ya raba su da sabo. Ar-Rahmanur Rahim. Wa in lam yahul, idan kuma bai raba su da shi ba, wa fa'aluhu, suka aikata shi, falaysa huwa allazi adkhalahum fihi, ba shine ya jefa su ciki ba. Summa qala alaihi salam, sannan ya faɗa, man yadbatu hudud hadha kalam, wanda duk ya kiyaye iyakokin wannan zance, wanda duk ya gane wannan magana da kyau, faqad hasama man khalafahu, to yayi nasara wajen jayayya da wanda ya saba da shi. Da wani zai saba da kai akan al'amarin aljabru, tilasci, wal ikhtiyar, ka masa wannan bayani, to kai ke da gaskiya, kai ke da wato nasara a wajen wannan bayani. Allah ta'ala ya daidaita fahimtar mu, Allah ya fahimtar da mu alqada wal qadar din irin yanda magabatan mu suka fahimce shi, suka bayyana shi. Allah madaukakin sarki ya kare mana wannan ƙasa tamu, ya kare al'umma baki ɗaya daga halin da ake ciki. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina maulana Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.